Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa na wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. A samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwa, yana son budurwar nan tasa, amma kuma sai ka ga ita budurwar tana nuna mar ba ta son sa, tana nuna masa ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka je gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka. Kai kuma kana son ta, ka rasa yanda za ka yi. To in har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka in sha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda ‘yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. ‘Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake ta neman sirrin mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Kamar yadda muka faɗa, za ka ga wani saurayin yana da budurwa, yana son budurwar nan tasa, amma kuma ita budurwar sai ka ga ba ta wani son sa, ba ta wani damu da shi ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka kira ta a waya ma sai ta ga damar ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma sai ta ga dama, in ba ta ga dama ba ko fitowa ma ba za ta yi ba. To kai kuma kana son ta, ka rasa yadda za ka yi. To in har kana so budurwar taka ta so ka, in har kana so ta ƙaunace ka, in har kana so ka janyo da hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba, amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin, to da farko dai za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, za ka samo alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka yi shi a jikin farar takarda. Za ka ga tsakiyar nan an buɗe hakurin nan. To za ka saka kai sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama layi nan, ta zama layin nan, to za ka ajiye ta. Shi wannan sirrin mallakar ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za ka yi, da azahar za ka yi, da la'asar za ka yi, da magariba za ka yi, da isha za ka yi. To bayan ka yi layin nan ka ajiye, to idan ka zo masallaci an yi sallar asubahi da kai, an idar da sallar, to sai ka yi istigfari 100, sai ka yi la ilaha illallah 100, sai ka yi salatin annabi 100. Sai ka ɗauko wannan layar, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Bayan ka ɗaura ta a saman carbin nan naka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa alqaitu alaika mahabbatan minni Da niyyar Allah budurwata wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya juyo da hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka. To haka za ka yi, sai ka yi wuridin wa alƙaitu alaika mahabbatan minni ɗin 1111. Da azahar ma sai ka yi 1111, da la'asar ma 1111, da magariba ma 1111, da isha ma 1111. Kuma ana yin sa duk bayan sallar farilla ne kuma a masallaci. Da an kira asuba sai ka tafi, da an kira azahar sai ka tafi, da an kira la'asar sai ka tafi, da an kira magariba sai ka tafi, da an kira isha'i sai ka tafi. Ana yin sa ne a masallaci dukkan bayan sallar farilla. To za ka yi shi 1111 dukkan bayan sallar farilla tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji mata guda uku, sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ka je murhu inda ake dafa abinci sai ka saka ta sai ta ƙone. To in har ka yi wannan sirrin mallakar akan budurwarka, to ko da a ce a baya can ma da budurwarka ba ta son ka nema kwata-kwata, to za ka ga yanzu yanda za ta so ka, za ka ga yanda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna in sha Allahu.